Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Fito a guja ma'aikin Allah gani, ai ruku'i nai a gaban Allah kuma kake kira na? Yace eh haka ne. Aikenka nake so nai, in ana gaban Allah nutsuwa ake dan Allah ya zubo rahama. Ida ba zai aike shi ma annabi aka dafa shi, ina juya sai ga Jibrilu a ɓace fuskarsa. Ya ma'aikin Allah, Allah ce a gaida kai, Allah ce a karanta gaisuwa a gaida, bayan haka Allah ce kai haƙuri. Allah ya rantse da zatinsa lokacin da kake cewa Abu Dalhatu, Abu Dalhatu, shi kuma Abu Talha yana cewa subhana rabbiya azumu bihamdi, Allah kuma yana amsa ma ina cewa na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma ba, shi Allah yana amsa ma kira. Shi yana kiran Allah, Allah yana kiran Annabi Muhammadu. Allah ce ka gaya ma sallar da iwa Allah bai karɓa ba, ita shi sake don bai yayi jinkiri da amsa ma kiranka. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. To ko yanzu haka yake, idan manzon Allah a ce ya kiranka ko sallah kake ko mai bar sallar ta hukunsa, shi manzon Allah ya fi sallar, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji, shi manzon Allah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku ne kai tsaye daga bakin Sheikh Ubala Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Me dalilin da yasa na faɗi wannan magana shine, yanzu misali ba ɗan musulmi baya sallah ko babu? Akwai ɗan musulmin da azumin Ramadan sai ya je ya buya ɗaki ci abinci ko shi shawo baki fito cikin abokai na azumi, kuma yana nan a musulminsa. Akwai ɗan musulmin da ina da dukiya baya zakka, ko ta dabobi ko ta noma ko ta kuɗi, dama zakka uku ce ai. To ɗan musulmi za a samu baya wannan, gashi da abin da zai amma ba zai ba. Amma wannan bata sa an ce zai zama wajibi wuta a kansa ba. Ran da duk gida ya ce Ubangiji na yi kuskure ban ma kaza ba, Allah ka yafe ni, Allah zai ce na yafe maka. Amma ban taɓa ganin nasin da zaka ce ba na san Annabi Muhammadu ba Allah ya karɓe ka, ko akwai shi? To amma na san da wancan nasin, ni na san wancan amma ban san wannan ba. Shi sa malamai suka ce idan zaka kwana a Ka'aba kana sallah, ka haddace Alqur'ani, ka rungumi Ka'aba da Qur'ani ka mutu, in ba manzon Allah a zuciyarka dan wuta ne kai. To sai manzon Allah shi ake wannan. Kuma yanzu haka kana da aboki mai sunansa Muhammadu, kana sallah sai ka an ce Muhammadu ba fa na asalin din ba. To ana faɗar wannan abokin naka kai ɗauko na asalin, tsaya da sallar, a ruku'i ne ko a sujjada ne ko a zama ne ko tsayuwa ne, tsaya can ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ka ci gaba da sallarka. Allah zai baka lada 400, ya daga darajar ka 400, ya share ma zunubi 400, amma yamma da irin wannan salatin da kai, ladan salatin ya fi sallar da kai wa Allah. Kuma in bar da manzon Allah ba wanda ake wannan. Shi kaɗai ne za a faɗe shi kana sallah ka faɗe shi kai masa salati, ba za ka yi kabali ko ba a da agun Allah ba. Domin me? Shi ma ina daga cikin ibadar da aka ce kai. Don manzo Allah shi kaɗai ne a cikin sallah sai ka sa shi. Dole yanzu misali ka zo za ka yi kiran sallah, in ka zo kalmar shahada sai ka sa sunan manzo Allah, dole sai ka sa shi. In baka sa ba kiran sallah ya ɓaci, musamman a ce kana sana ka zare shi agun, to ba kiran sallah. Ka zo iqama sai ka sa annabi dole, kaga dai kishi irin na Allah sai ka sa shi. In baka sa shi ba iqamar ba ce ba. In ka zo a sallah mazhaban Imamu na Shafi'i, idan baka yi manzon Allah salati baka da sallah. Aka tambaye ce to wajibi dole kai, ko dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko kai salati Ibrahimiyya, dole sai kai ko a tayyar farko ko a tayyar ƙarshe. To manzon Allah ake wannan. Malamai suka ce in ka gama sallah ma kai ko da salati ɗaya ne tak kai manzon Allah dan ka samu kabuli a wajen Allah. Domin annabi ya ce da manzon Allah fa iza faragata fansab wa ila rabbika, haka Allah ya ce in ka hada sallah ya Muhammadu zauna a nan kai kwaɗayi zuwa gare ni ina da komai. Ta manzo Allah ce in kun yi sallah kar ku tashi, ku zauna a nan bigiran ku roki Allah wani abu. Illa dai kawai ba a yi irin ta jam'i irin wacce muke yi. Malamai kuma suka tsaro cewar to wanda bai iya ba fa idan ɗaya yayi ta shafi ɗayan, a haɗa ai gaba ɗaya dan Allah ya ba da albarka. Abinda malaman mu suka faɗa kenan. Amin. Dan za a taro wani an ce ai kursiyu bai iya ayatul kursiyu ba, to idan ɗaya ko bai ba sai ta shafe za a bashi irin wannan ladan. To idan aka ce ko a shi ɗaya wancan da bai iya ba za a yi shi kenan. Shi sa malaman al'umma manzala suna da ilimin gano abubuwa a cikin karatu. To a ƙarshe Abu Talhatu ɗin nan ita shi isa ce wannan sallah. Izo gaban ma'aiki na kuka, annabi ce Abu Talhatu wallahi raina simul iki, Allah ne dan yi fushi kaɗan don ku gane kimata a wajensa. Duk abin da ba za ku sa ni a ciki ba to fa Allah baya karɓar sa. Har yanzu haka yake a rubuce, abin da ba manzon Allah to ba ruwan Allah da shi. Dan wallahi yanzu mazaunin nan ko a ce tun da muka zauna muke faɗar manzon Allah ba faɗa Allah ba, Allah murna zai ce bayan can sun san ni, sun gano ni. Da za mu zauna mu ta faɗar Allah, mu ta faɗa ba faɗi manzon Allah ba, sai Allah ce wannan baya ba su fahimce ni ba, sun saki abin da zan karɓe saboda shi. To shi sa shi manzon Allah jinsa ake da daɗi. Wannan ɗaya ce daraja Annabi Muhammadu. Sannan ga wata daraja ta ma'aiki. Wannan darajar ma zan tambaye ku dan Allah abin amsa a kanta. Manzo Allah ya fati ko? To sai da zai fati ce Aliyu kai kaɗai ne za ka yi mun wanka. Duk littafin wafatin manzo Allah ka ɗauka. Wasiyar da ifara bawa Aliyu ɗan Abu Talib, kai kaɗai ne za ka wanki jikina. Sannan Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Falalu ɗan Abbas da shi Abbas su riƙe jikina a yayin wankan. Da Shukurani Maula Rasulullahi da Haula da Zaidu bin Sabit su rinka zuba ruwa idan Hassan da Husaini sun ce sai sun yi kar a hana su. In Fatima ta shigo ta ce sai ta yi wanka kar a hana ta. Aliyu da aka zo za a yi wanka ya ce to kowa ya rawani ya rufe idansa kada wanda ya ga jikin Annabi. Wallahi duk wanda ya gani sai ya makance. Mai buɗe ma ido manzon Allah ya wafati. Manzon Allah ya ce Aliyu idan kun wanke ni ku kai ni kan gado ku dora ni duk ku fita. Ubangiji na da kansa zai shigo yi mun sallah. To tambaya ta a nan shine, idan mun yi alwalawa muke wa sallah? Allah muke wa. Yau zai zo yi wa Annabi Muhammad ya sallah Allah take da manzan Allah. To Allah mai manzan mai Allah ya manzan Allah wanda ake bautawa Allah shi muke wa sallah, shi kuma gashi zai zo duniya yi wa Annabi Muhammad sallah, ya zai ma wannan sallah? Mu dai bauta muke wa Allah mun ma sallah, shi zai wa manzan Allah. To shi bauta manzan Allah shine tambayar ko me aka yi, shine tambaya ta. Allah gafarta bala. Ka ji fa shi Allah da ake wa sallah shi ma yau zo yi wannan sallah shi kuma. Ka san ku an ba ƙarami ba ne, abu ya girma. A ce Allah zai wa bawansa sallah shi da kansa Allah. Allah yana nuna mana kar mu sake manzan Allah ya sulle mana. Mu riƙe shi kan duk wani wanda zai ma magana ƙarya yake yi mala. Kawai ka riƙe manzan Allah shine tsirar wannan zamanin, musamman wannan zamanin da muke ciki. To Allah ina nuna mana girma da darajoji na Annabi Muhammad a nan wajen. Shi Allah sama da ƙasa take bautawa shi kadai. Shi da ake wa bautar shi kuma zai zo ya yi sallah ga wannan bawa nasa. Ka san ko sallah Allah da bawansa yaya take sallah? Me zai ce? Sunan Annabi zai faɗa ko shi Allah sunansa zai faɗa a yi sallar? Kai abun mai girma ne ƙwarai da gaske. Shi sa arifai a nan suke da ilimi arifai. Ni ma ban bashi iyana. To manzan Allah ne ai. Ba a sanin sa duka. Da ka buɗa ka tona sai ƙwaƙwalwa ta fara yawo. A ƙarshe da aka zo za a yi wa ma'aiki sallah yaya aka yi? Sai dai Ali fito ce wai ku ya za ku yi masalla ne? Waye limami? Babu. Hakuri aka yi wafatin ma'aiki. Yana tsakiya aka kewaye shi aka yi makawanya. Wani ce to ba sallah za a ma irin da kuke mutane ba, ka ce Allahumma aghfir lahu warhamu annabi. Shi tun Allah ya gafarta ma kai kake ta wannan, shi ba zunubi. To haka Allah ce inna fatana laka fathan mubina liyaghfira Allahu min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Haka Allah ya ce ba ka da zunubi. To wanda bai da zunubi ka ce a gafarta masa, to me za a gafarta masa? Ali ce abin da za ku yi, ku nuna shi ku ce Allah dan wannan kai mun kaza, Allah dan wannan kai mun rahama. Shine sallar da aka yi wa annabi. Ko ba sallah ce Allahu akbar, a'a, kawai nuna za ka ce Allah dan Muhammad kai mun kaza gashi. Haka aka rinka yi da manzo Allah, aka yi makawanya.
Annabawa suka dira, mala'iku suka dira, dabbobin daji na cikin gari a ta cika Madina. Yahuda suka koma buɗe suke haka kawai. Sun san in suka ce ƙala, to a nan fa mutuwar da za a yi ba ƙarama ba ce. Sabai sun kuramce, sun ɗibauce, sun gigice. To wannan tana nuna mana daraja da girma na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Akwai sahabin manzan Allah ana ce masa Sa'adu, sai zo rasuwa, matarsa Zainab ta ce kai ina yaransa gani, ka je gun ma'aiki ka ce sahibinsa abokinsa yana kai kawo da mutuwa. Aka zo ga annabi ce ina Bilal ina Umar, ku je gun Sa'adu ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah. Aka zo aka same shi kuwa yana kai kawo da ransa, Umar yana daidai kansa, Bilal ina wajen kafarsa, suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Har Umar na cewa ya Sa'adu kul la ilaha illallah. Shiru. Ƙarshe ma ya haɗa leɓen sama da na ƙasa da haƙorin ya riƙe gam kamar bai taɓa jin sunanta ba. Gashi ya je yaƙi da annabi, ya sallah da manzon Allah, ya ci abinci da manzon Allah, an raba ganima da manzon Allah an bashi. Ƙarshen kalmarsa da ibu da ido ya gansu sai ce Muhammadu Rasulullahi, sai ya mutu. Sai suka tashi bai cika da ikilasi ba. Da Umar da Bilal suka tafi suna kuka, annabi yaya? Ya maki ya rasu. Yaya? Ai kalmar nan kamar bai santa ba. Annabi ce a'a, Sa'adu gashi masoyi mutumin kirki bai faɗa ba. Aya makin Allah, kalmar ma da muna faɗa daɗa makyarkyata yake, ya haɗa haƙorinsa da na sama ya riƙe gam. A ƙarshe ne ya faɗi sunanka. Me ice? Ya ce Muhammadun Rasulullahi. Annabi sai ya murmushi, sai ga Jibril ya dira a Madina. Ya makin Allah, Allah ce a karanta a gaisuwa a gare ka. Allah rantse da zatinsa da Sa'ad ya fara cewa la ilaha illallah, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma tun da ya mutu da Muhammadu Rasulullahi, kana zuciyarsa ya mutu kai ne tare da shi, Allah ce zai ji nauyin ma'i mai hisabi ran alkiyama. Saboda haka Allah ya gafarta masa, ya gafarta matarsa da uwarsa da ubansa, adadin harfin sunan Muhammadu Rasulullahi, duk danginsa Allah akan wannan kalmar. Ashe ka mutu ma kalalin manzon Allah ka same shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Iza ce man zakarni bil khairi zakarallah, wanda duk ya ambace da alheri ba ni ya faɗa ba, Allah ya faɗa. Shi sa Sa'adu da ya lalubi Allah ya rasa sai ya koma gun Annabi Muhammadu, yana fakewa sai Allah ya karɓe shi. Allah ka samu fake gun manzon Allah. Kullum kowa tunaninsa akan wannan babban bawa na Allah yake. Wannan tana ɗaya daga cikin darajar Annabi Muhammadu. Mi tauhidi guda ɗaya. Wata rana mala'ika Jibril ya zo gun manzo Allah, ya saukar da wannan ayar, ka ce musu kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Da ya gaya manzon Allah wannan, ya juya, ya ma'aikin Allah ka riƙe. Sai manzon Allah ce Jibrilu, ka taɓa gaya min wahayi sau biyu ka faɗan ban riƙe ba ka maimaita min? Yace a'a. Jibrilu zai tafi ce haka Jibrilu, wai wa yake baka wahayi ka kan ne? Sai ce a baitul izini nake karɓo Qur'ani kama. Ce a'a, ba nan tambaye ka ba, wa yake baka Qur'ani ka kawan? Eh, a baitul izini nake karɓo Qur'ani. Yace to in baka shina ba ka je ka tona ka leƙa ka yaya ka gano wa yake baka Qur'ani kamun nan duniya. Jibrilu Allah ya aike, manzo Allah ya aike shi. Ije karɓo wahayi zai taho sai tuno Annabi Muhammad ya ce fa in tona in leƙa in yaya in gano wa yake ban wahayi. Jibrilu da ije nan ya karɓo wahayi, ita na aiken Annabi dole sai ya aikata aiken manzon Allah. Sai ya buɗe fuffukensa a wajen, ya buɗe fankaceciyar Allahu ɗin nan, ita ba baitul izzi inda yake karɓo Qur'anin a sama'ud duniya kenan. Mala'iku suka yi mamaki, Jibrilu baya irin wannan shiga a nan wajen, amma yau gashi yayi. Mala'iku suka bubbuɗa a wajen. Jibrilu sai ga hijabai manya-manya guda uku, ta nan yake karɓo wahayi. Sai kama wannan hijabin da wannan ina ja kas kas, hankalinsa a tashe, kar i buɗa iga Allah, kuma Allah bai ce i buɗa ba, amma manzan Allah ya ce i tona, kuma dole sai ya bi umarnin manzan Allah. Iyaye hijabi na ɗaya, sai ga wata kujera girman ta zai kiba duniya baki ɗaya. Ikama hijabi na biyu, kas kas iyaye. To.
To sai ya fahimci nan gun ko meye a nan yake, nan ne ƙarshen abin da yake. Jibril hankalin sai ya tashi, lalle wannan umarnin sai ya cika shi. Sai ya baza fuffukensa a nan, sai ya koma kan wancan suna da yake yi, ya hayyu ya qayyumu, yana tai yana dai, ya rinka cancanjawa, ya rinka tasarrufin jikinsa. Ƙarshe ya riƙe wannan hijabin da wannan hijabin, yana ja ƙas sai ya tsaya, ƙas sai ya tsaya, ƙas sai ya tsaya, izo setin inda ko menene a nan yake. Jibril inda ki jikinsa iyaye, sai ga Annabi Muhammad a zaune akan kujera. Ake cewa minka ilaika, a karɓo Alƙur'ani daga gun Muhammadu zalla aka Muhammadu Rasulullahi. Ka koma cikin tauhidi, ka san manzon Allah, ba ka san shi ba a shari'a ma wahal da kai take. Wannan shi ake cewa tauhidi kenan. Sai haka manzon Allah yi murmushi, haƙoran nan na suka hasko Jibrilu, sai ya ja hijabi, sai ya cilla, sai ya haɗe. Jibrilu ya zo duniya, ya kawo kuma wahayi gun Annabi. Sai gashi Allah ya ce ayi kaza ayi kaza, ya ce to zai tafi. Ce Jibrilu, na baka sako baka gayan ba. Ya ce wallahi ya ma'aiki, ba wanda ya san kadarin ka da hakika ka sai Allah. Wallahi ni da ina ganin na san ka, ashe ban san ka ba. Ba wannan na tambaye ka ba, wa ike baka? Ice ya ma'aikin Allah, ai mun afuwa, ban san ka ba wallahi. Na ganka a can, na ganka a nan. Ka ji inda ya ce da manzan Allah. Haba malam, in ka lalu manzan Allah ka rasa kai asara. Wallahi al'azimu, kawai kana zuwa lahira Allah zai ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu. Haka Allah zai ce, me amfanin ka? Ku kama shi mala'iku, ku daura shi ga jahima nan ku saka shi kawai. Shi matsayin wannan bai fahimci manzon Allah ba. Wannan ta nuna mana darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Annabi ya wani hadisi ana cewa da mutane wannan maulidi bai da kyau, me hujja? To ga hujja. Annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya fi sona da kansa da uwarsa da ubansa da duk wani makaluki ya cika mai ƙaunar Annabi Muhammadu. Wannan hadisin mashahuri ne, kowa ya san shi a nan. To dan Allah in ka ɗauki wannan hadisin ƙwaya ɗaya tak, Annabi ya ce ka fi son sa ba da kanka, ka fi son sa da uwa da uba da ɗanka da matarka. To in dai wannan hadisin Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dawuda da Sa'i Ibn Majah, Sitti Sahai sun rawaito a kowanne a littafinsa, in ya tabbata haka ne gaskiya ne, to ya kamata kowa iyo manzon Allah maulidi. Domin me? Yau aka ce kana da mace te ciki, te ciki, musamman a ce kai talaka ne, tunanin ka zan sai mata rago, wa za ka sai wa ɗan cikinta? Yaya zan sai mata atamfa? Saboda me? Saboda haihuwar da za ta yi. Ya zan ɗan tanadi itacen wanka, ɗan abincin da za ta dafawa iyayenta da iyayena a haɗu da makota, wa za a yi munna ɗan da za a haifa? Sai aka ce to ka so Annabi fiye da ɗan. Hidiman nan da za ka yi wa ɗa ba ta yi wa manzon Allah ita. In dai hadisin ya tabbata kuma za mu yi aiki da shi, mu matsayin mu musulmi, me ya kamata mu yi manzon Allah? Ka fi son sa fa aka ce da ɗan naka, ɗan ka kai ma wannan tanadin, yaya shi ko manzon Allah? Me ka ba da gudunmawa gun ƙaunar da aka ce kai ma fiye da kanka da iyayenka? To da Allah in ka ɗauki wannan, ba za ka yi wa manzon Allah wannan taron ba. Malamai suna yawan gaya mana cewar mu wannan ma me muke wa Annabi, tunda aka zauna nan ban ga ana cin kaji, ana cin raguna da ragumai da shanu ba. Shi Allah da gwalagwalai shi da iyo manzon Allah maulidi. Wannan ba fitulu muka sa ba, to shi Allah da gwalagwalai yayi. Can sadda sai da Amina ta yi manzon Allah mai ta yi, tana ɗaki, Allah ya turo mala'iku 3,000, 1,000 suka tsaya gaba ɗin ɗakinta, 1,000 a yamma, 1,000 suka je Ka'aba. Sai ga guda uku sun dira a duniya da tuta guda uku. Wannan tuta an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, ta biyu an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ta uku an sa La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Suka dira suka kakkafa ta, duk suka durkusa cikin tuta haka, su 3,000 da ƙwaya uku. Annabi Muhammad yana dira a duniya, suka miƙe suka ɗaga tuta su 3,000 da ƙwaya uku. Taurari Allah ya ƙasa ƙasa da su, duniya ta ɗau haske. Wannan alamar da ake cewa su ne irin waɗannan yankunan, ai ba wasu abubuwa, wannan yankin ne kawai. Sai dai shi na azurfa ne, fitilinsa na gwalagwalai. Mu ko tsumman da muke sawa tsumma ne fa.
To shi Allah da ya tashi da gwalagwale wa manzon Allah ba da wannan ba. Muke ɗan kwaikwaya. To wai kwaikwaya ce ma ake sukanta wannan ya kwaikwaya. Duk a nan ba wanda zai ɗauki 30,000 ya kashe manzon Allah, wallahi babu. Kuma kowa yana da abin da zai irin wannan din. Wannan in ka dubi irin Tunisia, irin Senegal, irin Masar a wancan zamanin na baya, irin su Ghana, wallahi al'azim mutum ɗaya sai yanka raƙumi 200. A sa irin waɗannan kujerun kyandira ko wani yayi kamar falwaya ake kunna ɗuma ɗuma su ajiye, a tara manya manya ai ta kasidu, ana bege manzan Allah, ana ciyarwa har a wayi gari. To bare mu nan me muke yi? Tunda aka zauna nan an zagi wani, an yi da wani, manzan Allah ake faɗa kawai. To me ka gaya mun kuma wani abu da aka yi wani mutum ana? Duk ko mai san manzan Allah zuciyarsa ta cika da jin daɗi. Kuma dama na faɗa in baka gane ba, yo min wasiƙa ko ka zo ka tambaye ni. An zo an tambaye manzan Allah, ya ma'aikin Allah, waye Allah? Sabon suka ce kai ja ku tsaya, ni na san Allah, ni Allah ya aiko shi, bai san Allah ba, zo abokina, zo in gaya ma Allah. Iwayar da shi ba can yi koma ba yana ta sukan abun, a'a zuwa ya gun annabin a sanar da shi Allah aka sanar da shi. Shine karatu. In ana baka gane ba, zo kai tambaya a baka amsa. Shine ka'idar karatu. Amma kada a gama daga baya koma can ba filin kaji ya ce kaza, kowa ina ya gani, a'a zuwa za ka yi gaba. Nan za ka zo ka tsaya ba duka ba zagi. Wa husnul su'ali nisfil ilimi, kyakkyawar tambaya rabin ilimi ce. Amma ka bar tambaya a cikinka kuma abun ya kai ya kawo ka kasa yadda za ka yi, a'a zo ka yi tambaya, a ɗauko amsa gwargwadon fahimta a baka. Wannan hadisi da manzon Allah ya yi, Abubakar Siddiqu a unguwar Sulhi a nan yake a Madina. To a bayan Sulhi akwai wata alƙarya da wata mace gurzuwa, ya kamata duk nan mai koyi da ita, ana ce mata Farisatu. Wannan sabi ana ce mata Abdullahi bin Abbas ya je alƙarya yana cewa ai imanin ɗayanku ba zai cika ba wallahi sai kun san ma'aiki da kanku da iyayenku da ƴaƴanku da matanku da danginku da maƙota, kuka tabbata mai ƙaunar manzon Allah. Wannan mace karab sai ta ji, sai ta tafi gida, ga uwarta da ubanta da yayyanta ƙwaya huɗu. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Wallahi na ji wani magana a gun sahabin ma'aikin nan na can Madina. Me kika ji? Ai ya ce ɗayan mu ba zai imani ba sai an fi son wannan annabi na Madina da uwa da uba da kowa ka cika mai so. To yau ne ku shaida, na fi son wannan annabin na Madina fiye da uwata da ubana da ko yan uwana. Sai ta shige daki. Wanta ce hai maƙaryaciya, ƙarya take wallahi, a iya harshen ta kawai yake. Baba ta ce menene? Ta ce baba wallahi inda nake san annabin nan na Madina ke bana ƙaunar ki haka. Sai wannan ta ce maƙaryaciya, kawai kin zo ki ciwo mutane mutunci. Wai ta fi san annabi da uwarsa, kaji shine cin mutunci. Baban ta ya shigo, Farisa me kuke so? Ta ce baba wallahi annabin nan na Madina inda nake kaunarsa wallahi bana son kaka baba. Uban ya shiru, musulmi ne bai sai ce a'a ba. Ko ransa ya ɓaci sai dai ya ɓacin ran a zuciyarsa. Yayyan nan suka ce ƙarya ne, wani zo suka fita waje, wallahi ƙarya take, ku zo mu ji. Ɗaya ce ke Farisa e wa kika fi so? Ta ce Annabi Muhammadu fiye da uwarku da ubanku da ku. Suka ce to in ba ƙarya kike ba, me yasa ba ki aiki da abin da annabi ya ce in kina son sa? Ta ce me ice? Suka ce ya ce Allah ya ce duk matan mu'minin sa hijabi, ke ba kya sawa. Ta ce ban sani ba, amma yanzu na ji zan sa. Ba ta da hijabi, ta zo ta ɗauki tsummo kare ta kukkulla ta kukkulla ta yaɓa. In ta to sai ka ce mahaukaciya ce, amma kirjinta manzon Allah ne. Tana fitowa babanta ya ce Farisa, ta ce yaki rabu da wa'annan yayyan naki, tsumman nan cire ki huta, ganin mahaukaciya ake miki. Ta ce baba wallahi wannan ya ce in ɗaura wannan ya fi ka daraja, ba na ganin tsumman shi nake hangowa, shi da ban umarnin. Sai ta bar shi iyana. Yayyan nan suka ce wallahi baba ƙarya take, kayya kayya suka fito wajen gari, suka yi ƙatar rami, suka ɓallo itatuwa, suka zuba, suka haɗa wuta, suka dawo cikin gari. Harisa ta ce na'am, dan matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo, sai su koma can, dan annabi ki zo nan, sai da suka ja ta can wajen gari, sai ta ga wuta bal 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 tana ci. Harisa na'am, wa kika fi so fiye da kanki? Ta ce Annabi Muhammadu. Suka ce to in dai kin fi son kanki da shi, in dai ba ƙarya ke buga wuta can ta miki faɗa maƙaryaciya, ki mutu saboda shi din. Sai ta kama tsuma, tana ta tsuma, tana ta tsuma, sai ta ga wani hannu daga cikin wutar, fari kyakkyawa, Kamar azurfa malam ici ya fi nan kamar gol, kamar lu'ulu'i, ya fi auduga laushi da santsi hannun Annabi Muhammadu. Ya fito daga wutar ya kama hannun Farisa ya dangwala ta a ciki. Wuta ba sai ta rinka yanmu, tana yanmu, tana karuwa, ta bunƙasa, da an ɗauko tulu an jefa sai ya zama fetrol. Wuta ta ƙi karɓar wannan ruwan. Ba ruwa wuta sai ta fara cikin gari ba. Baban ta izo, kun cuci yarinya, kun kashe ta, ina ruwanku da magana take? Maganar yaro kula ta za ku yi kaza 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 kaza. To yanzu gashi kun sa ta mutu, ga wuta nan kuma tana neman ta shigo cikin gari, kuma ana cewa ku kuka haddasa ta, da kai da ka hura wutar da kai duk garin nan ba mai kashe wuta sai wannan annabin ku ta bugunsa Madina. Ku je ku ce wata masoyiyarsa ta faɗa wuta, an yi gobara ta ƙone, amma izo i taimaka ko i turo wa'annan mazajen na gabansa, su za su iya kashe wannan wutar. Sabon manzon Allah kenan. Suka tafi a guje da doki suka ajiye, suna zuwa za su yi ga suka tadda bawabi na matsaran ƙofar manzon Allah, suka tadda Sa'ad ibn Ubada da Ma'az ibn Sa'ad, suka tadda Abdurrahman ibn Auf da Abu Ubaida Amir bin Jarraha, suka tadda Sa'id, suka tadda shi Abu Dalhatu da manyan sahabbai da Sa'adat su Zaid bin Sabit sakataren manzon Allah. Suna shiga ana ce kai ku tsaya, ina za ku? A mun zo gun annabi ne. To ya kuke muka gan ku a firgice haka? Eh wallahi wani bala'i ne ya afko a garinmu. Suka ce to ku zo. Baya muku iso. Ya ma'aikin Allah, wasu samari ne suke son ganin ka, ya ce su shigo. Suka yi gogoma suka faɗi suna kuka. Ya ma'aikin Allah, kanwan mu ce wallahi gobara ta faɗa wuta ta ƙone. Ce ku tsaya. Kuka haɗa wuta dai kuka ce in ta fi so na da kanta ta faɗa. Anas ya ce na baka gana taɓa ka faɗa ka bai ce eh. Ai lokacin da suka haɗa wutar suka ce wa ta fi so, ta ce ni. Suka ce in dai gaskiya ne ga wuta nan ta faɗa makaryaciya ce. Sai Allah iyaye mun wutar, ga su ga ta ga wutar, sai na shiga wutar na laɓe, na zuro hannuna ta wutar, na kama hannunta na ɗora ta a cikin wutar. Kai kuna jin mai ƙauna ta zai cuta? Suka shiru suna kuka. Annabi ce ina Aliyu? Ce gani ce haka. Ka tashi ka tafi da wa'annan ka je can can suni bayan unguwa Abubakar. Kana zuwa ka ce ya ke wuta ga saƙo in ji Annabi Muhammadu dan Abdullahi Rasulullahi ya ce ki mutu. In ta mutu ka shiga ka ce Farisa ta fito in ji ni. In ta fito ka ce mata ni Annabi Muhammadu na bata aljanna. Me ibata wannan ƙaunar manzon Allah? Ali ya hau doki dandanan sai gashi a can bayan suni. Ana hango shi aka ce ewa ga ma'aikin ma'aiki nan ya taho. Aka zo aka tare shi, ya Ali kaga inda wuta ta bai musu magana ba. Isau kada kan doki, ya ke wuta in ji Annabi Muhammadu dan Abdullahi ma'aikin Allah ya ce ki mutu. Sai tsit wuta ta mutu, sai ga Farisa a zaune akan garaushi. Ileka ce Farisa in ji ma'aiki ki fito, sai ta fito. Aka kewaye shi ga mutane. Shi annabi ya ce a gaya miki ya baki aljanna. Sai kuma uwarta da ubanta da ƴan uwa alaba mu albarke ki Farisa, kowa sai shafar ta yake, ta zama mai albarka. Annabi yana zaune ce da sabai kai wannan masoyata ya kamata in kai mata ziyara ne ma, ku tashi mu je gunta. Aka ɗebo jama'a da yawa suna bin manzo Allah, aka zo ana ganin sa aka ce to ai ga ma'aikin nan ma gaba ɗaya. Ƴan uwan da makota da iyayen kunya ta kama su, aka zo aka tara annabi. Bai kowa magana ba. Ina zuwa in cire mayafinsa iyafa Farisa ya riƙe haka. Farisa ta ce na kin ji sakona? Ta ce eh na ji. Sai aka ji hu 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 kusa da fiskar Annabi Muhammadu. Ashe Jibril ne zo duniya, a duniya ma Madina, a Madina ma kuma can bayan suni, a nan ma kuma ƙofar gidan Farisa mai ƙaunar manzon Allah. Yana jira ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, bayan haka ka ce Allah ya ce yana gaida Farisa, yana gaida ita. Yanzu kai Allah ya turo ya ce yana gaida kai, wani irin girma ne da kai. Bayan haka Allah ce ka gaya mata alƙalami na kudura mai rubuta zunubi an ɗauke shi gabarinta. Duk abin da za ta yi ta aikata ba ta zunubi, kuma aljanna da ka bayar Allah ya buga mata stamfi an ba ta aljanna. Ka ji ƙaunar Annabi Muhammadu inda take. Muhallin shahid aubi ne a nan. Ba kya aiki, ta ce me akai? Ya ce Allah ya ce matan mumine su hijabi, ta ɗau hijabi ta sa. Ba ta yi aiki da shari'a ba, ta ɗau Annabi Muhammadu kuma ta sa a zuciyarta. Haka ake so mu zama gaba ɗaya.
In annabi ya ce mi kaza mi, ko mu ɗauki Annabi Muhammadu mu dira shi a zuciyarmu. Duk wani mutum wanda zai ma magana ai annabi kaza, da Allah rabu da shi. So yake raba kan addinin musulunci. Kuma addinin musulunci a haɗe yake, addini ƙwaya ɗaya ne. Wani babban malami da ake ce masa Sunusi Burham, ai an san shi, ya yi littafi, sunan littafin Sunusi Burham. Da ka je ka ce abin Sunusi Burham za a ɗauko tauhidi ne.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.